Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a muhimman kanin labaran. Muƙamin ƙaramin minista ya saɓa wa tsarin mulkin Najeriya a cewar Keyamo. Ɗalibi ya kashe kansa bayan an cinye kuɗin makarantarsa a cacar intanet. A labarin ƙetare kuwa, gwamnan Florida zai ƙalubalanci Trump a zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Sai kuma a fagen wasanni, inda Arsenal za ta sayar da Pepe da wasu 'yan wasa 13 domin samun kuɗin sayen sabbin 'yan wasa. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci ministocin shi da su ci gaba da riƙe muƙamansu har zuwa ranar da za a rantsar da sabon shugaban ƙasa. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar nan ta 2023 ne dai Buhari zai miƙa ragamar mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Akwai dai rahotanni da ke cewa Buhari ya sallami ministocin ne a yayin taron majalisar zartarwa na bankwana da aka gudanar a fadar Aso Villa da ke birnin Abuja a ranar Laraba. To sai dai da yake zantawa da 'yan jarida a fadar shugaban ƙasa bayan kammala taron, ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad ya ce an umarci dukkanin ministocin su koma su ci gaba da ayyukansu a ma'aikatansu. Wato a ma'aikatansu. Ƙaramin ministan ƙwadago da ayyuka na Najeriya mai barin gado Festus Keyamo SAN ya gaya wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai barin gado cewa naɗa muƙamin ƙaramin minista ya saɓa wa tsarin mulkin ƙasar nan. Keyamo, wadda babban lauya ne, ya faɗi hakan ne a ranar Laraba lokacin da yake gabatar da jawabinsa a zaman majalisar zartarwa na bankwana domin kawo ƙarshen majalisar wadda shugaba Buhari ya jagoranta a Abuja. Ƙaramin ministan ya nuna cewa wannan mukami da ake baiwa mutane yawanci da sunan wato gwamnatin haɗin kan ƙasa kusan baya aiki a zahiri ga yawancin waɗanda ake naɗawa a matsayin. A cewarsa, ba wani iko na a zo a gani da suke da shi, lamarin da wani lokaci ma yake haɗa su rigima da waɗanda ke matsayin ainihin wato ministoci. Ya ce yawancin waɗanda gwamnatin baya suka naɗa ko gwamnatocin baya suka naɗa a wannan mukami sun ƙi fitowa su yi magana ne saboda kar a ga cewa ba su gode wa shugabannin ƙasar da suka naɗa su a mukamin ba. To a labarin wato wani ɗalibi kuwa na kwalejin kimiyya da ke wato kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta tarayya da ke Ilaro ya kashe kansa bayan da ya buga cacar intanet da kuɗin makarantarsa aka kuma cinye shi. An gano cewa bayan ɗalibin ya yi cacar intanet da kuɗin makarantarsa aka cinye shi, sai ya yi amfani da kuɗin wani abokin karatunsa ya sake bugawa, nan ma aka cinye shi. Ana zargin ɗalibin, wadda yake shekara ta biyu a matakin diploma, ya wato kwankwaɗi guba ne saboda takaicin cinye kuɗaɗen da aka yi a cacar, wadda aka fi sani da betting, da ya buga ranar Juma'a da ta gabata. Shaidu sun ce ɗalibin, wadda ke karatu a fannin injiniyan lantarki, ya yi wannan aika-aika ne a ranar Litinin yayin da ake shirin fara jarabawar ƙarshen zangon karatu. Mai magana da yawun kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta tarayya da ke Ilaro, Sola Abiola, ta tabbatar da faruwar lamarin. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai barin gado ta kare matakin da ta ɗauka na ciyo basussuka masu ɗimbin yawa a ciki da wajen ƙasar nan a shekaru 8 da ta shafe tana mulki. Basussukan da ƙasar nan ta ciyo dai ya sa wasu 'yan Najeriya da masana tattalin arziki sun nuna damuwa akan matsalolin da ƙasar nan za ta iya fuskanta sakamakon yawan basussukan.
Sai dai ministar kuɗi da wato tsare-tsaren tattalin arziki ta ƙasa ta Najeriya, Zainab Shamsuna Ahmad, ta shaida wa manema labarai cewa gwamnati ta karɓo bashin ne domin hana ƙasar nan faɗawa cikin mawuyacin hali a lokacin da ƙasar ta samu koma bayan tattalin arziki a shekarun 2016 da kuma 2020. Game da tashin farashin kayayyaki kuwa, ministar ta ce ba Najeriya kaɗai ce ke da matsalar ba. A cewarta, matsala ce tana da wato da take da nasaba da yaƙin Ukraine da kuma annobar corona. To a wani labarin, gwamnatin tarayya ta baiwa bankunan kasuwanci izinin fara baiwa abokan hulɗarsu katin cirar kuɗi na ATM da ke haɗe da katin shaidar zama ɗan ƙasa a wuri guda. Ministan sadarwa mai barin gado Isa Ali Pantami ne ya sanar da haka wato bayan taron majalisar zartarwa wadda inda ya ce majalisar ta amince da hakan na baiwa abokan hulɗar bankuna ATM. Ya bayyana cewa hukumar kula da wato kasancewa ɗan ƙasa ta NIMC ta yi hakan ne da haɗin gwiwar Babban Bankin Najeriya domin sauƙaƙawa mai buƙata samun katin wato ƙasa ta hannun bankinsa. Da yake jawabi bayan zaman ƙarshe na majalisar zartarwa ta tarayya da gwamnatin Buhari ta gudanar a fadar shugaban ƙasa, Minista Pantami ya bayyana cewa dokar NIMC ta 2007 ta wajabta wa 'yan Najeriya mallakar lambar shaidar ɗan ƙasa wato NIN ne kawai. Ministan sufuri na Najeriya, Sanata Hadi Sirika, ya bayyana cewa jirgin saman kamfanin Najeriya Air zai iso ƙasar nan ranar Juma'a, wani lamari da zai zama babban ci gaba a shirye-shiryen soma tafiyar da harkokin kamfanin. A hirar da ya yi da gidan talabijin na Channels, ministan ya ce jirgin zai iso ƙasar nan ne cikin kwanaki 2 masu zuwa, inda ya alkawarin cewa za a ƙaddamar da jirgin mai kalolin tutar Najeriya domin cika dukkanin alkawuran da gwamnatinsu ta yi a ɓangaren sufuri. To a labarin ƙetare kuwa, bayan watanni da aka kwashe ana raɗe raɗin gwamnan jihar Florida ta Amurka Ron DeSantis ya sanar da aniyarsa ta neman takarar shugaban ƙasar Amurka. DeSantis ya sanar da haka ne a wani saƙon murya a shafinsa na Twitter wadda ya fuskanci tangarɗar na'ura a yayin da yake aikewa saƙon wato da yake aike da saƙon kai tsaye sakamakon abin da mahukunta Twitter suka ce yawan masu kallo da saurare ne ya janyo hakan. Babban burinsa dai shine na dawo da martabar Amurka ta hanyar gina katanga a tsakanin Amurka da Mexico domin abin da ya kira kama masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ɗan siyasar mai shekaru 44 da ake siffantawa a matsayin matashi a cikin masu zawarcin kujerar shugaban Amurka shine ake ganin ka iya kawo wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump koma baya a jam'iyyar Republican. Sauran 'yan takarar da ke neman Republican ɗin ta tsayar da su takarar shugaban ƙasa a Amurkan dai sun haɗa da Sanata Tim Scott da tsohuwar wakiliyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley. To a fagen wasanni kuwa, Arsenal na shirin sayar da 'yan wasanta da ke rukuni na 14 na farko domin samun kuɗin sayen sabbin 'yan wasa takwas a sabuwar kaka. Da ɗan wasa mafi tsada daga Ivory Coast Nicolas Pepe, wadda yake cikin waɗanda za su barta. Rahotanni sun ce Mikel Arteta ya shirya baiwa ɗan wasan tsakiya Emile Smith Rowe mai shekaru 22 damar tafiya domin maye gurbinsa da ɗan wasan Leicester City James Maddison mai shekaru 26. Ƙungiyar tana kuma sha'awar ɗan wasan Torino da Paraguay Antonio Sanabria mai shekaru 26 kan yarjejeniyar fam miliyan 21.6. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM da kuma Muhammad Shamsuddin Hassan Isa Mai Madara, ni ne Suleiman Hassan Da na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.